Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Fa'idoji da abin da aka tattaro tun daga ma huwa awwal ma yajibu alal mukallafi zuwa fasalin fi ɗaharati. To yanzu zai ma summarizing ɗin shi, sannan ya ciro ma abin ya dunkula ma shi a wuri ɗaya gaba ɗaya. To amma me ya yi shi zuwa gida biyu: akwai abubuwa wajibai wanda dole ne sai ka yi su, sannan akwai abubuwa muharramai wanda dole ana so ka bar su. To shine tattaro ya haɗa masu, shine ya ce ya haɗa ma wannan abin da misalin mas'aloli guda 40. Shine ya ce wajibai guda 13, muharramai guda 27. Kagan ka haɗa ya zama guda 40 kenan. Maimakon idan ka buɗe wannan su'alin sai kai su'ali biyu za ka ci karo da wannan, a yanzu zai haɗa masu gaba ɗaya ya faɗan ma me su. Ya ce abin da suke wajibai tun daga ma huwa wal ma yajibu alal mukallafi zuwa fasalin fid daharati shine wannan sharar fage ne, yanzu za a shiga asalin fikihun. Ya ce na farko inganta imani, sannan sanin farillan ainihi, sannan kiyayewa akan iyakokin Allah, sannan tuba, sannan barin laifi, sannan kama harshe da yawan maganganu marasa amfani, sannan kiyaye gabbai daga aikata zunubai, sannan soyayya don Allah, sannan ƙiyayya don Allah, sannan yarda don Allah, sannan fushi don Allah, sannan umarni da aikata kyakkyawan aiki, sannan hani da aikata mummunan aiki. Wannan su ne abubuwan da suke wajibi ka bar su guda 13. Sannan kuma abubuwan da suke an haramta ma guda 27 su ne jinkirta tuba, ka ce ba zan tuba ba sai lokaci kaza. Wannan zurul mu'uzi ilal musulmi, da kallon da yake cutar da musulmi, ma'ana kai ta kallon musulmi har sai ka gano aibin shi, ko kai kuma ko ka kalli haramu. Wal kazibu, ƙarya, wal gibatu, da hada fada, wan namimatu, da annamimanci, sannan da girman kai, da jiji da kai, da riya, aiki don mutane su ga kana yi, sannan da murya, kai amfani da murya kana karatun Qur'ani ko hadisi ko wani abu don wani ya ji. Wannan ba wai don ya ji ya ƙaru ba, a don ya ji ka ya san ka iya da wannan. Sannan akwai hassada, shine Allah ya ma wani ni'ima ka ji baka gode, ka ji baka so, haushin shi kake ji. Sannan da ƙiyayya, ka ringa ƙin mutane haka kurin. Sannan da ganin kai ka fi kowa ko ka fi wani, ni na fi wannan, ba zan iya rayuwa da shi ba. Sannan da yabce, ka ɗan taɓo mutum sannan ka mai magana. Sannan da ƙyabce, ka ƙyabta wa mutum ido, irin bai ga ba ka mai haka sai ya waiga ya gani. Sannan da wasa da addini, mutum wurin sallah da sauransu ya rinka wasa. Sannan da izgili, mutumin da bai da kuɗi ka ce mai, mutumin da ka san bai da 1,000 ka ce za a samu 100,000 a hannunka, kaga izgilanci ne. Da zina, ita ma zina a barta, da kallon mutumiyar mutumin macen da ba muharramarka ba, ka ringa kallonta kallo sosai, ba a yarda da shi ba. Ko kuma wannan wacce ba muharramarka ba, ka ji daɗin zancenta. Abin da ake nufi da muharrama shine ya, ƙanwa, mata, uwa, da wanda ba za ka iya aura ba, ita ce muharramarka. To idan ba wa'innan ba, duk wanda ka je ka tsira wa ido a mata ko kuma suke magana kake jin daɗi, to wannan haramun ne. Da cin dukiyar mutane ba da san ransu ba, ba su suka baka ka juya musu ba, ta dilmiye, duk wannan. Sannan da ci da addini, ka zama candidate na addini wanda kana da wasiɗa tsakanin mutane da addini, ko ka sha da suna addini ka cinye, ko kuma ci da ceto, ko kuma ka anshi abin da kana tunanin zai taimaki mutane da sunan addini ka hana mutane ka cinye. Sannan da jinkirta sallah a kan lokaci, da jinkirta sallah har sai lokacinta ya fita, da aboki da fasiki ko kuma zama da fasiki. Sannan Da neman yarda abokin halitta wurin saba wa Ubangiji, ka ya yarda a ji a tara saba wa Ubangiji. Sannan da aikata wani abu da ba da ilimin ka san ilimin wannan abun ba na shari'a, kai sallah ba tare da ka san ilimin sallah ba, kai azumi ba tare da ka san hukuncin azumi ba. Sannan da yarda da abin da masu ɓanna suka yarda da shi, masu laifi, ka yarda da abin da suke yi daidai ne. Shine ya ce babu shakka akan duk wanda ya kiyaye wa'annan abubuwa guda 40 ɗin nan da ya lissafo, Allah yana roƙon masa Allah zai sadar da shi rabon duniya da na lahira.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.